To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kafin leƙawa sashen mana tallace-tallace, kamar yadda kuka ji, bakon mutum ya shigo wannan zaure. Kuma shirin muna fatan yin duba ga tasiri na ƙungiyoyin fafutuka wajen ɗora gwamnati akan layin da ya dace wajen sarrafa dukiyar jama'a da kuma ƙalubalen gurɓataccen mulki ga makomar ƙasa ta fuskoki da dama. Wanda muke fatan yin duba ga wannan maudu'i tare da bakon namu, wato Ambassador Ibrahim Waiya. Kamar yadda wasu daga cikin ku masu sauraro kuka sani, shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na jihar Kano, wato wadda aka fi sani da Kano Civil Society Forum. Ambassador Ibrahim Waiya, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So ƙungiyoyi ire-iren naku da kuke fafutuka kullum masu koke ne da muryar talaka a ɓangarori daban-daban na rayuwar jama'a. Ana ganin cewar aiki ne wanda yake da ƙalubale mai girma, domin duk wanda zai tsaya tsakanin al'umma da gwamnati sai lallai an yi daidai, to dole zai gama kuma da ƙalubale a kan wannan gwadabi. Yaya tasirin ƙungiyoyin ku, kafin mu je ga ƙalubalen da kuke fuskanta, yaya tasirin ƙungiyoyi irin naku yake ne ta fuskar yadda kuke matsawa gwamnati lamba akan sai an yi daidai a cikin sha'anin mulki?
Ta'awuz billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda kai shimfiɗa, magana ta gaskiya, ƙungiyoyi masu zaman kansu irin wannan, wanda turanci ake ce musu civil society organizations, suna da tasiri ƙwarai da gaske, kuma suna samar da tasiri ƙwarai da gaske wajen matsawa gwamnatoci ko kuma jan hankalin gwamnatoci kan yin abin da ya dace, musamman wanda yake a gurbin doka ko yake a cikin gurbi na wani kundi wanda yake na dokoki wanda ƙasa ta tanadar da ga yadda ya kamata a yi kaza, ga yadda ya kamata a yi kaza. Kuma wannan ya samo asali ne daga kasancewar ƙungiyoyi masu zaman kansu akan musu kirari da cewa ƙungiyoyi masu zaman kansu saboda ba na gwamnati ba ne, kuma ba su da wani abu wanda yake ta gwamnati, ko kuma ma'ana ba sa karɓa albashi ta fuskar gwamnati ko kuma daga wajen gwamnati, kuma ba sa neman wani abu daga gwamnati. Ƙungiyoyi irin wannan sukan yi fafutuka wajen neman wato hanyoyin samun kuɗaɗe na gudanar da al'amuransu daga irin ƙungiyoyi na ƙasashen duniya da na cikin gida wanda suke da ra'ayi da tunani na dacewar su tallafa irin wannan ƙungiyoyin akan wasu ayyuka da suka sa a gaba da suke buƙata wato si. To wannan shine. To gaskiya wato dogon tsohon lokaci, musamman wato in ka kalli daga lokacin dawowar demokradiyya ɗin nan, wanda ma ita kanta dawowar demokradiyya ɗin nan a yanzu, wanda tun shekara ta 1999, wanda a yanzu ne ake wato cin amfani demokradiyya din, kungiyoyi masu zaman kansu taka rawa ƙwarai da gaske wajen fafutuka ita kanta kawo tsarin demokradiyya din, domin an yi fafutuka tun lokacin mulkin sojoji kafin a yadda a ce din an da mulkin demokradiyya. To kuma da aka da mulkin demokradiyyar, aka yi rashin sa'a akwai mutane wanda suke a cikin 'yan siyasa ko kuma wanda suke a cikin wato wasu mukamai ko madafu na mulki waɗanda ba sa son su ga sun yi wato daidai, kuma ba sa son su ga an musu katsalandan akan abubuwan da suke gudana ko a sa ido. Kuma shi tsari na gudanar da gwamnati da tsari na gudanar da mulki na jama'a, kamar yadda na tare da shi ne, ba yadda su masu mulkin suke ɗaukan kansu haka suke ba. A tsari na demokuraɗiyya su kamar bayin al'umma ne, kuma an samar da su ne don su bauta mutane, ma'ana 'yan aike ne su, aikensu aka yi cewa ku riƙe mana wannan madafun mulki zuwa lokaci kaza mu ga abin da kuka yi, sannan in lokaci kuma zagayewa shine a yi zaɓe ko kuma mu kuma zaɓa wanda suka dace. In kun yi abin da ya dace na arziki, mu ba ku dama ku ci gaba, in ba ku yi ba shikenan mu da ku mu cewa. To a daidai wannan gabar mu yanzu kamar a jihar Kano, mun yi fafutuka ƙwarai da gaske, musamman a shekaru ɗin nan na baya-baya ɗin nan, wajen ƙoƙarin wato bunƙasa alaƙar mu tsakanin mu da gwamnati don mu sa ido akan yadda ake gudanar da al'amura. Ko da yake an ɗauko wani salo a yanzu misali wanda shine kusan ya fi wato samun ingantuwa, shine salo na An daina fito na fito misali da gwamnatoci, sai dai a zauna a teburi a nuna cewa abu kaza ba daidai bane, abu kaza ba daidai bane. In ka ga wani lokacin mun saka labarai mun yi magana, sai idan abu ya ci tira wani lokacin, to shine zamu fita har a san ma me ake. Amma mafi yawancin lokuta zama ake yi akan teburi, saboda wani tsari da ya samo asali daga Majalisar Ɗinkin Duniya wanda ake ce masa OGP, Open Government Partnership. Yawwa, wani tsari ne wanda ya samo asali tun shekara ta 2011, wanda wasu ƙasashe na duniya suka haɗu, irin su kamar America, irin su Ingila, irin su Norway, irin su Indonesia, irin su South Africa, suka haɗu suka samar da wannan tsarin, suka kira ƙungiyoyi masu zaman kansu suka yi samar da wannan tsarin na ya za a bunƙasa al'amura na shugabanci na al'umma a faɗin duniya gaba ɗaya. Tun daga wannan lokacin abin ya ɗauko asali, sannan aka zo da tsarin, kuma ba wai gwamnatoci bane suka zauna suka kirkiri tsarin, a'a, tare da kungiyoyi masu zaman kansu aka zauna aka yi wannan tsarin, domin tsarin ya tanadi cewa sai an yi aiki kafada da kafada da kungiyoyi masu zaman kansu da kuma shugabanni na gwamnatoci. A haka za a yi tsara shi sa ake masa lakani da co-creation, ma'ana wani tsari ne wanda yake da wancan da wannan, da fuskar gwamnati da fuskar al'umma, ta hannun shugabanci ko kuma ta hannun kungiyoyi masu zaman kansu ake haɗuwa a samar da shi, kuma ana yin sa daidai da daidai. Ma'ana a tsari na OGP, Open Government Partnership, shine adadin wakilan da ake da su ta fuskar gwamnati a matsayin kamar wanda ake cewa steering committee, haka adadin da ake da shi shi ma ta irin wannan wakilci na kungiyoyi masu zaman kansu. Saboda haka babu wani bambanci. Idan fuskar gwamnati suna da wakilai mutum 11 ko mutum 13 a cikin tsarin, haka su ma ake sa ran su ma bangarori ko kuma bangare na kungiyoyi masu zaman kansu shi ma ya zama yana da wannan wakilcin na wayannan adadin wannan mutanen. Saboda haka abu ne wanda yake daidai da daidai, wannan bai fi wannan ba, wannan bai fi wannan ba. To shine ake samar da abin da ake ce steering committee, wanda steering committee ne yake zauna shi kuma ya fitar da abubuwa. To dama a tsari shi na OGP din shi ne batu ne wanda ya zo da tsarin yadda za a bunƙasa al'amura na shugabanci, musamman ta hanyar yin shugabanci a buɗe, yadda al'umma za su iya ganin me ake yi, ya ake sarrafa dukiyarsu, kuma su ma a dama da su, ma'ana a ba su dama su shiga cikin harkokin al'amura na mulkin na kuma yadda ake gudanar da mulki na yau da gobe. Sannan ya zama ra'ayinsu ne kuma abin da ya fi zama mafi fifiko wajen ɗaukan shawarwari a gwamnatin ta yadda ya kamata. To wannan shine. To ko tsarin shi na OGP din ya zo da wani bangarori da ake ce thematic areas, suna da yawa, wanda kowanne gwamnati ko ta tarayya ko ta jiha za ta ɗauka wanne za ta yi aiki tare da su. To nan a Najeriya a shekara ta 2016 aka shigar da gwamnatin Buhari ta sa hannu akan wannan tsarin, tun daga aka samar da shi daga mataki na duniya. To sai kowace ƙasa aka sa mata ka'ida na cewa in tana so ta shiga tsarin ga hanyoyin da za ta bi, sai ta cika wasu ka'idodi, wato da ake ce criteria eligibility, sai ta cika wannan ka'idojin na cewa tana da kaza, tana da kaza, ta tanadar da hukuma wadda za ta karɓi bakuncin wannan tsarin na OGP din, ma'ana za ta zama ita ce kamar secretariat. Sannan ta tanadar da hukumar da za ta aiwatar da wannan tsarin, sannan ta rubuta takarda ta buƙatar tana son ta shiga cikin tsarin, sannan kuma ta gabatar da me take so ta yi a cikin tsarin, ma'ana daga cikin thematic area me za ta ɗauka ciki. To a haka ake. To a nan Kano, cikin ikon Allah, a shekara ta 2018 aka yi kokari da kungiyoyi masu zaman kansu ta hanyar Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, a lokacin yana shugaban hukumar ƙorafe-ƙorafe da waye, a lokacin ya kira mu, ina jin ni ne mutum na farko da yin magana cewa yaya za a yi ga abubuwa da ya shafi OGP ɗin nan, yana son yadda za a yi gwamnatin jihar Kano tana da sha'awa ta shiga cikin tsarin nan. Muka fara tattara yan wasu kungiyoyi, muka tafi Kaduna, da yake Kaduna ta riga mu farawa, Kaduna State ta riga mu farawa, muka je muka halarci wani taro na farko, muka ga yadda suke gudanar da abubuwa, muka dawo Kano muka samar da mu ma tsarin mu yadda ya kamata ya zama. Sannan kuma mai girma gwamna ya yadda ya sa hannu akan tsarin, sannan kuma ofishin Muhuyi ya zama shine mai masaukin wato baki na wannan tsarin, ma'ana a matsayin shine kamar ministry ko agency na gwamnati wanda zai gudanar da wannan tsarin na OGP, nan ne sakatare. To a haka aka fara.
Mace ta farko da ta fara fitowa ko kuma mutum na farko da ya fara fitowa daga ɓangaren gwamnati wannan ta fuskan mu shine Hajiya Halima bin Umar, ta zama ita ce co-chair, abin da ake ce co-chair. Na gaya maka tsarin shine co-creation, ma'ana da wancan ɓangaren da wancan ɓangaren kuma duk ɗaya ne gaba ɗaya. To ita ta zama abin da ake ce co-chair ta ɓangaren kungiyoyi masu zaman kansu. Sannan shi kuma Muhuyi Magaji Rimin Gado ya zama shine co-chair na ɓangaren shi kuma gwamnati. To yawa akwai hukumomi da yawa duk da ake shigowa da su, mafi yawanci permanent secretary ne zaka tara a cikin steering committee. Sai mu kuma kungiyoyi masu zaman kanmu da ake ba mu dama mu ma mu zaɓe na waɗanda kuma za su zama a cikin steering committee. To war tare ake aiki kafaɗa da kafaɗa, kuma kan teburi ɗaya ake zama a gudanar da abubuwa, kuma a yi tsare-tsare na yadda za a bunƙasa al'amura na gwamnati, musamman abin da ya shafi harkar kashe kuɗi, abubuwa, yin gwamnati a buɗe, samarwa 'yan ƙasa dama su shiga cikin yadda ake gudanar da mulki. To wannan shine kusan a shekaru ne na baya-baya kusan abin da wato ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar Kano wato suka shiga ka'in da na'in, kuma ya taimaka wajen samar da abubuwa da bunƙasa abubuwa da yawa wanda da babu su gabaki ɗaya a Kano. Gabaki ɗaya gwamnatin jihar Kano ba ta da su, amma saboda kasancewa ta shiga cikin wannan tsarin na OGP aka samar da su, kuma har ya zamana ana ɗorawa akan abin da ake da shi, kuma aka kirkirma wasu abubuwa da dama da ba da su, har da irin dokoki da ba a da su ma gaba ɗayan su, da irin waɗannan duk ta hanyar wannan tsarin an samar, kuma yanzu ana zama teburi ɗaya da ɗaya ana yin wannan. Sannan na biyu shine wani gagarumin shi ma nasara da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka ci wajen tabbatar da cewa an samu kyakkyawan shugabanci kuma an samu shiga al'umma cikin al'amura na shugabanci, shine a 'yan shekarun nan mun ƙara hoɓɓasa wajen shiga al'amura na gudanar da yadda ake yin kasafin kuɗi na shekara-shekara, wanda magana ta gaskiya mun samar da wannan kyakkyawan shugabancin a tsakaninmu da majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda muke aiki kafaɗa kafaɗa da su, kuma suka ba da dama su ma na shiga cikin abin. Hasali ma tun muna aiki da waccan majalisar akan duk lokacin da za a yi irin tsare-tsare wato na kasafin kuɗi na shekara, sai dai a kirawo mu abin da ake cewa public hearing din na, wato cin ra'ayi na mutane. Yawa tun ana wannan sai da aka zo yanzu kan wannan kuma wato shugabanci na yanzu na shi na majalisa din ƙarƙashin shi Injiniya Ibrahim Shidari, ta kai ga an ba mu dama tun a mataki na majalisa ma, a yayin da su 'yan majalisa suke gudanar da ayyukansu nasu na ƙashin kansu na gudanar da abubuwa na kasafin kuɗi, aka ba mu dama za mu rinka iya turo mutanen mu su shiga cikin wannan tsarin, ma'ana kwamiti na kaman ilimi, kwamiti na lafiya, kwamiti na waye, kwamiti na kaza. Za mu iya turo mutanen mu su shiga cikin wannan kwamitocin a matsayin wanda za su taya 'yan majalisa aiki a lokacin da aikinsu ne su kaɗai suke irin wannan aiki, amma aka ba mu wannan dama. Sannan bayan wannan mun yi wannan, sannan kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu sun bunƙasa yanzu tsari, an yi ƙoƙari sosai yanzu ana shigo da al'umma na karkara da yawa cikin al'amura na samar da kasafin kuɗi, tunda wasu ƙungiyoyin daga cikinmu wanda suke aiki musamman abin da ya shafi kasafin kuɗi suna ƙoƙari wajen shiga karkara, ƙauyuka da yawa, su ji ra'ayin mutane, su ɗauko ra'ayin mutane akan me suke buƙata da ya dame su a wannan yankin, sannan su taho da shi majalisa su ga yadda za a yi su tabbatar cewa an saka shi a cikin kasafi. Saboda haka al'umma ta shiga ciki. A yayin da al'umma ta shiga cikin tsarin yadda za a yi kasafin kuɗi, to kaga al'umma kuma za ta zama tana da sha'awar kallon ya kasafin kuɗin yake. To kuma bayan wannan sai ya ba mu dama kuma muna da wani bangarori su kuma daban wanda su kuma suka suma kware wajen bibiyar yadda ake gudanar da ayyuka, bibiyar yadda ake kashe kuɗin gwamnati ta hanyar kasafi, ko kuma yadda ake ba da kuɗaɗe daga gwamnati, ma'ana abin da ake ce releases. Idan an ba da amincewa, gwamnati na ba da amincewa a majalisa na a kashe kaza, to kuma ya za a yi kuma a bibi yadda aka yi aka saki kuɗin, an saki kuɗin ko ba a saka ba. Sannan kuma an samar da wani yanayi ta hanyar wato aiki da ma'aikatar kuɗi da muke yi da kuma tsare-tsare da kuma kasafi da tsare-tsare na yadda ake yanzu shirya wani taro kusan kowane lokuta na yadda za a zo a gabatar da abin da ake cewa wato budget performance, ma'ana me aka yi zuwa yanzu, nawa kashi nawa aka iya cimma a kasafin kuɗi da ake gudanarwa ko da ake aiwatarwa. Tun da shi ka kasafin kuɗi, kamar da kowa ya sani ko al'umma ya kamata sani, shine doka ne. In dai aka yi shi, 'Yan majalisa suka sahale masa cewa sun amince da shi, gwamna ya sa hannu, to ya zama doka.
Zama doka.
Saboda haka abin da yake doka ma'ana shine dole ya aiwatar da shi kenan. Babu dalilin da yasa ba za a aiwatar ba. 'Yan ƙasa suna da dama su bibiya idan ba a aiwatar da.
To dama ba mafi muhimmanci da nake son na tambaye ka, ka zo gabarsa. Batun kasafin kuɗin nan shine jigon masarrafar dukiyar al'umma da gwamnati take amfani da ita wajen gudanar musu da aikace-aikace.
Kwarai kuwa.
Kuma kamar yadda ka faɗa, gashi har kun samu dama ana shigar da ku wajen hanyoyin da za a aiwatar da shi kansa kasafin.
Kwarai kuwa.
Sannan da shi kansa Yawwa.
Da ba da rahoto na yadda aka abin da aka
To abin da yake damun ɓangarorin al'umma shi ne rashin bibiyar ɓangaren gwamnatin da tabbatar da cewa lallai an fa kashe wannan kuɗin a wannan ɓangare. Idan ba a kashe ba, bai janyo shi ma ana zama a teburin sulhu ne in kun gano wata matsala akan rashin aiwatar da kasafi, ko ku a'a?
Ya ba ba teburin sulhu na kima, ai ba mu da wani teburin sulhu, sai teburin da yawa tattaunawa a ƙarƙashin wancan tsarin na OGP, Open Government Partnership.
Sai dai kawai Teburin tattaunawa. Tattaunawa.
Yawa wannan yawa, amma kamar yadda ka faɗa Masha Allah, to magana ta gaskiya, wato wani lokuta abubuwa ne biyu zuwa uku za a iya kalla a cikin wannan tsarin.
To ya kuke yi idan kuka ga ba a aiwatar da kasafi ba?
Na ɗaya, na farko shine za ka kalli shi kansa wato aiwatar da wato kasafin kuɗin. Abin mamaki shine ba kawai jihar Kano ba, tun daga mataki na ƙasa har zuwa na jihar, za ka ga abin mamaki, za ka ga budget an yi shi na shekara, amma za ka ga wani lokutan adadi da aka aiwatar da shi baya wuce kashi 40, kashi 50, kashi 60 shi ne aka iya aiwatarwa ga baki ɗaya a cikin tsara. To kaga wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne. To shi kuma wannan kalubalen ka kalla, sai kuma ka alakanta shi da matsala shi kuma na kuɗi, wanda shi kuma akan samu na tattalin arziki.
Tattalin arziki.
Wani lokutan abin da jiha ta sa rai za ta samu ko abin da gwamnatin tarayya ta sa za ta samu, shi kuma ya ki samuwa. Saboda haka ba za a iya wata A'a, mu ba ko da yaushe muke ɗaukan sabu ma hujja ba, ba ko da yaushe muke ɗauka ba.
Ana faɗin wannan a matsayin hujja a wasu lokutan. Amma akwai abu guda ɗaya.
Mun yadda ana samun wannan akasin, kamar lokuta irin na su COVID-19, irin annoba in ta faru, duk wani abu ne wanda zaka iya da tabbas abubuwa sun bujuro ba a tsara da su ba, kuma sun zo sun faru. To amma sai dai magana ta gaskiya kuma akwai kumbiya kumbiya da su mutanen gwamnati kuma suke, wanda lokutan ake fakewa da wannan, sai kuma kaga ana karkatar da kuɗaɗe kuma na al'umma, ana yin wasu abubuwa da ba shi kenan ba, wanda ba sa cikin tsari.
To shine abin da nake so in ce maka. Shi kansa ma a kasafin da ake sa masa hannu ya zo ya zama dokar.
Na'am.
Ƙarshe zaka ga ga kuɗaɗen da aka ce an ware na gudanar da gwamnati.
Na'am.
Ga kuma kuɗaɗen da za a yi manya-manyan ayyuka.
To ai shi ne kullum
Idan ka kula zaka ga idan aka ce an aiwatar da kasafi, duk kuɗin da yake cikin ɓangaren gudanar da gwamnati ba abin da za a ce irin gashi wani ba a iya aiwatar da shi ba. Duk sai an fito da waɗannan kuɗaɗen ko ta ina za a samu su dan a gudanar da gwamnati. Amma aiki sai kaga an samu gibi, an ce ai kuɗi bai samu ba, ba a iya aiwatar Ba ku da wani tsari da kuke don kalubalantar gwamnati akan wannan?
To wato ɗaya daga cikin Akwai tsarin da muke yi shine akwai wani shiri na wata haɗaɗɗiyar wato haɗaka ta ƙungiyoyi masu zaman kansu, wanda yake tun daga mataki na ƙasa har na jiha, wanda ake ce Coalition of Freedom of Information Coalition in Nigeria. Ma'ana wata wato matattara ce ta ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda suke ƙoƙarin bibiyar irin waɗannan abubuwan, ya ake aiwatar da kaza, ya aka aiwatar da shi. Shine ma'ana irin wanda ake cewa accountability organizations kenan, wanda suke ƙoƙarin hukumomi sai sun faɗi yadda suka yi da kaza ko aka aiwatar da kaza. To ɗaya daga cikin ƙalubalen shine wata doka ce ake da ita a Najeriya tun shekara ta 2011, wadda ƙasa Goodluck Jonathan ya sa wa hannu ya rattaba a wani lokacin aka samu da ita, wadda ake cewa Freedom of Information Act. Wannan dokar ita ce ta ba wa ɗan Najeriya dama da zai iya ma bibiyar me ake ciki, kuma har ta hanyar ya tambaya a bashi bayanai na ya akai kaza, ya akai kaza, yancin sa ne. To amma ɗaya daga cikin ƙalubalen da muke fuskanta shine mafi yawancin lokuta jami'ai na gwamnati tun daga na mataki na jiha har na tarayya, wasu ma ba su ma da san da wannan dokar ba. Na biyu, wasu kuma da suka san da wannan dokar ba sa buƙatar su yi abin da ya kamata akan yadda dokar ko abin da dokar ta tanada, saboda kawai son zuciya da kuma suna ganin kamar su katsalandin ne aka yi musu. Kuma abin da suke manta shine duk wani abu da ma'aikacin gwamnati ko jami'in gwamnati zai aiwatar da sunan aikin gwamnati, Yana bauta wa al'umma ne, kuma yana matsayin bawa ne na al'umma, kuma yana matsayin wanda al'umma suka ɗauke shi ya musu aiki, tunda suna biyan sa albashi da kalalita gwamnati ake biya. Saboda haka kai a matsayin bawa kake, baka da wani yanci da tunanin da zaka iya cewa kai yadda kake so za kai, ba haka ake ba. Ba magana girman kai a tsari na gwamnati, ba magana jiji da kai, ba magana wai harka ce da idan ba za ka yi ba ka bari, tunda biyan ka ake. Ba da za yanzu mutum in a kamfani ne ya ɗauke ka aiki, ka kimar abin da kake yake buƙata, kuma ka kaddara cewa zai ci gaba da ƙyale ka saboda yana jin kunya ka ko yana jin nauyin ka, kaga ba zai yi ba.
To idan za ku dora kuma gwamnati akan wannan layi, ba mamaki dole a samu ƙalubale.
To ai shine kalubalen da muke fuskanta. Wannan tsarin na dokar ya ba da dama zaka iya rubuta takarda ga kowane irin jami'in gwamnati a Najeriya, ka nemi bayanai ya baka yaya aiwatar da kaza ko yayi kaza, dokar yancin samun bayani. To kalubalen da muke samu tana kai mu da har sai mun je kotu ma ga wasu. A yanzu can nake maka akwai kungiyoyi da dama wanda muke aiki da su wanda sun kai hukumomi na gwamnati kotu. A yanzu zancen nake maka har a Kano ma da kuma sauran wasu bangarori na Najeriya, a yanzu akwai irin waɗannan wato cases din a kotu. A yanzu ana nan ana ta fafutuka saboda ka nemi bayani mutum ya baka, amma ya hana, ya ce ya yaki ko dai yaki amsa maka tambayar da kai maka. Wani kuma yanzu kamar a nan Kano mun sha samun ma barazanar wasu in an musu irin wannan har za su dinga wa irin wasu ƙungiyoyin mu, yan ƙungiyoyin mu barazana za su kai su kotu, amin za su kai su wajen yan sanda su sa a kama su ko da shirin saka. Ko wani dan majalisa da muka taɓa samu irin wannan, ba zan faɗi lokacin gama din ba saboda abin da to, amma wasu irin kungiyoyi haka sai da muka sa baki aka sake su saboda sun rubuta takarda suna neman bayanai a wajensa, kuɗi da ake cewa irin aikin nan na constituency project wanda aka bashi ya tafi yana yi, kuma suke zargin cewa an karkatar da kuɗaɗen. Saboda haka suke rubuta takarda ya musu bayani ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, shine sai wannan ya zama laifi, yake barazana zai kama saboda shi dan majalisa ne.
Sai wannan ya zama To da akwai wata
To kaga wannan shine ɗaya daga cikin ƙalubalen da ake samu babba na cewa kana tunanin kai kafi ƙarfin dokar kawai. Ai kana kallon misali yanzu ko gwamnatin tarayya, yan majalisu na gwamnatin tarayya, sanatoci kenan da yan memba na House of Rep, irin rikita rikitar da aka samu a irin kuɗaɗen da ake ware musu duk shekara biliyan 100 na constituency project. Kana ganin irin badakalar da ake, kana ganin irin rahotannin da ICPC suka fito da shi, wanda wasu daga cikin kungiyoyi namu suna cikin waɗannan, suna cikin team ɗin da suka gudanar da wannan zagayen na duba ayyukan. Zaka ga wani wajen an je wajen aikin an ce workshop za a yi da kaya, amma ba komai sai filin wajen, ana ta yawo da mutane ma an rasa wajen. Wani wajen kuma mutum ya sai ya ce zai sai babura ya ba mutanen constituency ɗinsa, ya siya, ya kwashe shi, ya je ya zuba su a wani kango ya kulle. Duk an samu irin wannan cases har anan Kano, da an samu irin wannan.
Sai irin wannan sai dai ka ji an tada ƙurar iya lokacin kawai, ka ji abin kuma ya shiru ba.
To ai a ka'ida misali a lokacin da su kaman ICPC suka fito da wannan tsarin, har Lagos sai da muka ce akan wannan tsarin muka yi meeting, aka yi tsare tsare yadda za a gudanar da abubuwan nan, aka dawo kuma tsarin ya tare da cewa a baka, ko da yake ICPC din sun ɗan yi rawa gani a wasu fuskoki, a wani fuskokin, domin sun sa wasu 'yan majalisun sun dawo da irin waɗannan kuɗaɗen, wasu kuma sun matsa musu sun je sun aiwatar da aikin, wasu kuma 'yan kwangila da su aka haɗa baki da su 'yan majalisar suka cinye kuɗin ko aka yi raba daidai aka ƙi yin aikin, an matsa musu sun dawo sun gudanar da wani aikin. Amma mu abin da kusan gaskiya ya fi ɓata mana rai ma a lokacin da su ICPC da su fito da rahoton gadan-gadan yadda mutane za su iya gani sosai, kuma za su iya gani, kuma za su iya karantawa, kuma za su iya zama suna da kwafi na kowane ɗan majalisa me yayi, musamman kamar nan a nan Kano me yayi, me aka kama shi da waya. Amma kaga kawai sai dai rahoton tsalle tsalle ake fitar da shi, sannan kuma ka ji an ce sanata na waje kaza an same shi shi ma da irin wannan badakalar, sannan sai kuma ka ji zancen shiru, wanda kamata ya a ce in dai har an same ka da irin wannan cin amanar, an baka kuɗin al'umma da sunan constituency project, kuma ka haɗa baki da ɗan kwangila ka yi abin da ba daidai ba, kamata ya bayan an tilasta ka ma ka yi ko an tilasta ɗan kwangila, ya kamata a ce an gurfanar da kai kotu. Ai tunda ai kaga cin amana ne, ai cin amana ne na al'umma, cin amana ne na ƙasa, domin kuɗi ne aka bayar.
Ka karkatar da shi zuwa. To suna nan da yawa irin da cases ɗin, amma har yanzu mu dai ba mu ji wani magana ta gaskiya, musamman a nan Kano, wanda za a ce yau ga wani wanda aka kai kotu akan kaza ba.
Cewar ga wani hukunci da aka yi. To me yasa kuma kuka ja hannu kuka naɗe ba ku taɓa ƙalubalantar su
Sai dai ba ja akai ba. Har yanzu akwai ƙungiyoyin mu wajen guda huɗu ko biyar a cikin wannan tsarin na aiwatawa, kuma ko kwanan na ICPC na ga
Ina nufin tun da ba a taɓa gurfanar da wani ba kamar yadda kace, ba za ku ce dole sai an gurfanar ba tun da an gano ga laifin.
wala akwai takardar da muka rubuta. Akwai takardar da muka rubuta, muna buƙatar wannan bayanan ba har yanzu amma ba samu. Shine nake gaya maka irin wannan ƙalubalen da ake samu na wani lokutan ka rubuta takarda, hukumomi na gwamnati su ki baka amsar cewa wai. Sannan kuma mun ka je kotu, abubuwa na kotun wani lokacin idan ba mutum yana da ɗan ƙarfi ba, yadda matsaloli na kotu yake, irin wannan cases sun dole sai ka saka lauya a ciki, sai ka yi wa da sauransu haka, sai ga ka zama ka wato ka ƙarfin kai kare, kuma a jikin kai sanyi, baka da yadda zaka.
Ƙarfin ka ya ƙare. So, masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubutu saƙon SMS ga bakon namu ta lambar waya 09024414961, 09024414961.
To
Kuna ma iya wallafa ra'ayoyinku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. Masu sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa muku daga nan Freedom Radio muryar jama'a mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin a yau ya karɓi bakuncin Ambassador Ibrahim Waiya ne, wato shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na jihar Kano da aka fi sani da Kano Civil Society Forum. Muna kuma yin duba ga tasirin ƙungiyoyin fafutuka irin nasu wajen ɗora gwamnati akan layi da ya dace na sarrafa dukiyar jama'a da kuma ƙalubale na gurɓataccen mulki ga makomar ƙasa. Kamar Ibrahim Waiya, ko kuma ce ambassador, a wannan aiki da kuke yi hallau, daga cikin ƙalubale da al'umma suke gani yana ƙara janyo tseko da kuma ma rashin samun yarda ga su kansu al'umma kan irin ayyukan da kuke yi, shine ire-iren ƙungiyoyinku da yawa a lokuta na mabambanta ana ganin yadda gwamnatoci suke haɗiye ku, kuma a ji mutum yana fafutuka yana ta kumfar baki, amma da an ɗan tsoma shi a wani gurbi na mulki shikenan wannan gwagwarmaya ta zo ƙarshe.
No.
Abubuwan duk da yake faɗa a baya don a kalli alƙiblar da ta dace wajen sarrafa dukiyar al'umma ko yin mulkin da ya dace sai ka ji shiru. Wannan baka jin babban ƙalubale ne da zai ƙara cire yarda da zakatan al'umma kan irin aikace-aikacen da kuke?
Eh, na yadda, amma dai wannan baya nufin kuma al'umma su yi wa mutane duka a kuɗin goro ko kuma a yi mana wato hukunci na mai gabaki ɗaya cewa duka kowa haka yake. Ba haka ba ne gaskiya. Na yarda da cewa akwai zantuttuka da dama da ake yawan faɗi a Najeriya cewa kowa yana da farashi nasa, duk wani komai girman mutum in ka zo ka bashi kuɗi akwai wani. To amma dai gaskiya, magana ta gaskiya, akwai waɗanda ba haka suke ba, kuma akwai wanda ba sa yin wannan gaskiya. Ni yanzu kamar ni ba zan alfahari a kaina ba, amma shi yasa ɗaya daga cikin dalilin da yasa kusan tun na nuna ba ni da sha'awa na shiga cikin gwamnati gaskiya, ko mukamin gwamnati ko na makamancin wani, ba ni da sha'awa. Na fi son dai aiki irin wannan kuma ya haɗa ni da hukumomi na gwamnati ko kuma jami'an gwamnati mai aiki don al'umma, mutum ya zauna lafiya. Domin in dai ka shiga dai ya wallahi zan tabbatar maka da cewa lokacin da farkon lokacin da mai girma gwamna Dr.
Kuma an shayi mata yi kaƙi karɓa kenan.
Abdullahi Umar Ganduje ya zama gwamna, ya kirawo ƙungiyoyi masu zaman kansu taro, mun zauna da shi shekara ta 2015, mun yi mitin, kuma bayan mun yi mitin ƙarshe ya ce me buƙatar mu a wajen taron. Muka tashi, akwai a lokacin wanda yake shine ciyaman na forum ɗin kafin ni, Bala Abdullahi Gaduwa. Na tashi ya yi magana a madadin mu, kuma batun da muka yi roƙa wajen gwamna a lokacin shine a bawa wani wanda yake daga ƙungiyoyi masu zaman kansu mukami na wato mai ba gwamna shawara akan abin da ya shafi ƙungiyoyi masu zaman kansu a jihar Kano. Ma'ana kar a dinga kawo mana wasu mutane wanda ba a cikin mu suke ba, a kawo waɗanda suke daga cikin mu. Yawwa, domin aikin zai fi daɗi kuma za mu fi daɗin jin daɗin gudanar da ayyukanmu kai tsaye tsakaninmu da gwamnati. Shi yana a tsakiya, mun san shi, ya san mu, kuma dama ya san aikinmu, saboda haka can kuma nan yana wakiltar gwamna. To aka yi haka, kuma gwamna take a lokacin ya amince, kuma bayan an gama taron ya kira mutum huɗu Ina cikin wannan mutum hudun ya gana da mu a ofis ɗinsa a wannan lokacin, muka tattauna da shi, ya ce wannan abin da muka roƙa ya alkawari ya yarda zai yi, kuma ya naɗa a lokacin ya umarci mataimakinsa Farfesa Hafiz Abubakar na ya kirawo mu mitin mu zauna da shi mu ga yadda za a yi a fitar da mutumin da za a iya bayarwa. Ni ina cikin wanda aka kira wannan mitin ɗin. Ina jin ba mu fi ko mu huɗu ba ko mu biyar aka kira mu wannan mitin din, muka zauna da Professor Hafiz Abubakar da Dr. Abdulhadi Chula, wanda a wannan lokacin dama shine darakta na NGOs a wannan lokacin shi mai girma Kwankwaso kenan, kafin shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓa. To a wannan lokacin ina cikin mutum biyar da aka yi wa tayi na mukamin. Na ce a ni ba ni da sha'awa gaskiya, na fi son na tsaya dai ni a inda nake na ci gaba da abubuwa na, amma dai a lalibi wani. Gwamnati tana da ido da yawa kuma ta san hanyar take samun labari da yawa, a lalibi wani a cikin mu dai a bawa mukamin, kuma duk wanda aka ɗauko dai daga cikin mu ne a shirye muke mu bi. Amma take ne faɗi gaskiya ba na buƙata ne.
Ka gamsu cewar idan ka shiga zaka iya kasa samun wani yancin da kake da shi na ci gaba da irin wannan
Haka ne wannan. In dai ka shiga cikin gwamnati, to ai kana ji kana kallo tsari na gudanar da gwamnati, wani lokacin akwai abin da zaka gani an yi na son zuciya karara. To kana ji kana kallo, kana so baka so, haka zaka haƙura ka rintsa ido. Wata rana ma sa ka za a yi ka je ka faɗi wani abin da kai ka san tsakaninka da Allah ba haka ba ne. To kaga akwai wannan matsala. To ni kuma gaskiya ina da tsoro, tsoro na irin wannan, amma ba tsoron fafutuka ba. A fafutuka ba na tsoron haɗuwa da kowa, ko a mataki na duniya ne. Gaskiya Allah ya sa mun wannan tunanin da kuma wannan abu na bana yau, amma a tsari na gwamnati ina jin tsoro, saboda na san za a iya cewa je ka kai kaza ko je ka faɗi kaza ko ai ko ba ai kaza ba, a ce ka je ka ce an yi. To kaga wannan ni abin da ake cewa conscience ɗina ba zai ban zauna lafiya ba. So maganin Bahaushe da yake cewa ba a yi ba a ji ba, to ba a fara ba. Yau wato tun kafin ma ka sa a yi, to kar ma ka shiga.
To akwai tambayoyi da yawa daga cikin masu sauraro a shafin Facebook. Akwai Abdullahi Ahmad Hashim.
Na'am.
Ya ce yana maka fatan alkhairi. Tambaya ta shine, wai me yasa ne irin waɗannan ƙungiyoyi mafi yawanci fafutukar ku ba ta tashi sai saboda zaɓe, kuma sai mu ga kun rikide kun shiga siyasa a irin waɗannan?
A'udhu billahi minash shaitanir.
Anya kuwa ba kwa ganin wannan shine yasa mutane ba sa dakata ku, suke ganin kamar kuma kawai sha'anin gaban kanku kuke?
A'udhu billahi, malam.
Buƙatar kanku
Malam, kai mana rashin adalci zaka ce dan yanzu malam dan uwana ya gayyace ni yau na yi magana shikenan, sai kuma ka ce saboda sha'anin zaɓe. Tunda muke wannan hira kaji an maganar sha'anin zaɓe? Ai ba ai maganar sha'anin zaɓe abokina, kuma ba mu ba 'yan sha'anin zaɓe ba ne ba, kuma wanda sha'anin zaɓe zaba ya shafa ba ne. Kullum muna cikin ayyuka. Yanzu na ɗauko maka tarihi tun daga 1999 fafutukar da ƙungiyoyi masu zaman kansu suka yi, wanda kuma wasu wanda suka ɗan girme mu kaɗan a ciki tun daga wurin lokacin duk suna ciki. Mu kuma da muka fara bayan wannan lokacin, mu ma muna ciki tun wancan lokacin har zuwa yanzu. Yanzu kuma na ɗauko maka ɗan takaitaccen tarihi akan abin da ya faru na samar da OGP a Kano, da rawar da muka taka, da yadda muka ba wa Muhuyi Magaji goyon baya, ƙoƙari yayi ƙoƙarin duk yadda ya
kawo ne ƙungiyoyin ma ba duka aka tara aka zama.
Ba duka aka tara aka tsara ba. Akwai wayanda dama din wannan daga sun fara magana suke yi a jiyo su, amma ba alfahari ba. Mu misali a jihar Kano, duk wani wanda yake babba a Kano misali, tsakani da Allah ba mu alfahari da wannan, ni'ima ce, amma ya san mu kuma ya san me muke, kuma ba mu taba zuwa wajen wani mun ce mana wani abu ba. Ba mu taba kai inda duk wani na kalubalanta, inda duk wani jami'in gwamnati da taba zuwa na ce ba ni wani abu da Allah kai yarfa mun.
Akwai Bashir Sa'adu.
Ba ma wannan.
Rimin Kebe, shi ma a shafin Facebook.
Yawa.
Ya ce ni tambaya ta a nan shine, wai wannan ƙungiya a ina office ɗinta yake ne? Domin gaskiya akwai maganganu masu muhimmanci wanda ya kamata a ce wannan ƙungiyar ta san da su.
Kai yanzu kana jihar Kano, inda a jihar Kano kake a ce baka san Kano Civil Society Forum ba, to ai bana jin gaskiya dan Kano ne kai. A ita ce to Kano Civil Society Forum ai ta daɗe da samuwa wajen shekarar ta 10 a yanzu zancen da nake maka, kuma ƙungiya ce wadda ta haɗa ƙungiyoyi daban-daban na al'umma.
Ba mamaki ba shi kaɗai ba, akwai wanda yawa waɗanda inda za su san inda kuke za su zo gurin ku dan.
Tun daga ƙanana har manya. To office ɗinmu yana Zaria Road. Yana Zaria Road, in ka je Zaria Road kusa da Inland Revenue, Daidai da Inland Dry Port ɗin nan, Dala Inland Dry Port. Yawa, ga Dala Inland Dry Port office ɗinsu ina jin, amma dai na tan yanzu shi MD ɗin ina tsammanin na Inland Dry Port ba kasafai yake zama ba, ina jin ya koma canzawa cikin gaba ɗaya inda abin nan ɗin take.
A nan office ɗin ku?
A nan, eh, a nan office ɗin mu yake. Ga shi nan, kana wuce Inland Dry Port, katanga ɗaya ce ma a cikin abu nan yau kusa da first wannan FIRS, Federal Inland Revenue Service, inda suke karɓar wannan harajin da kashi. Sai wannan gidan akwai wani gida na wani ɗan siyasa, ba na son ambata, wani campaign office, shi sa nake Yau wa'annan, yau in dai ka je Zaria wa Federal Inland Revenue Service kusa da Dala.
da waɗannan musalama da ka bayar. Ƙofa ku kuma abu da take, duk wanda ya zo za a karɓi, za ku bashi wani bayani?
Ka shiga website ɗinmu, www Kano Civil Society Forum, zaka ga bayanai na, zaka ga har number wayata, ko kira na kai sai na ɗauka. Ita ce number wayata, ita ce WhatsApp number ɗita, ita kaɗai nake kuma da ita a duniya, ba da wata. Ko kira na kai sai na ɗauka.
To bari mu ji sakonnin SMS. Nura, akwai tambaya ta nan ɓangaren?
Eh, wannan ba tambaya ba, kawai dai ya ce yana buƙatar, ana buƙatar irin wayannan kungiyoyi sosai da muke, kuma ya ji daɗi yanda ya ji shi wannan shugaba yana maganganu, yana masa fatan alkhairi. Imran Sha'abu Dakata shine turo. Sai wani yake cewa wai idan kuka haɗu da irin wannan ƙungiyoyin wanda suke neman sai da kuɗin gurin gwamnati, yaya kuke ba kwa kiransu ku ba su shawara?
A to da shawara ka mutum ya ɗauka cewa harkar da yake neman abinci yake, wace shawara ka bashi? Abinda kawai muka sani shine mu dai wanda suke cikin mu, wanda da gaske fafutuka suke a matsayinsu na kungiyoyi masu zaman kansu, ba 'yan abiyari ma sha kiɗa ba, ba kuma waɗanda suke juyewa da sunan kungiyoyi na siyasa ba. Ai akwai kungiyoyi na siyasa, akwai kungiyoyi na fafutuka na al'umma wanda su wannan an san su a kowane lokaci, kuma suna bin ka'idoji na yadda za su yi rijista, na yadda za su samar da ofis, yadda za ku, kuma sun san abin da ake ce code of conduct na yadda ake gudanar da ƙungiya mai zaman kanta, kuma sun san dokoki da yake alhaki a kansu su bi, sun san kuma ya ake gudanar da abubuwa, kuma sun san ba a tsalle-tsalle in kana yin wannan tsarin, ba za kuma ka tafi ka je kana abin nan ba. Amma ba wanda kuma ya hana mutum ya je tsari na siyasa misali, ai yancin ka ne. Amma dai a tsari irin wannan sai dai watakila mutum ya je kirkiri wata ƙungiya wadda za ta iya zama watakila support organization na wani ɗan takara, sai ya je ya aiki da cewa nan ba wanda ya hana. Amma in dai ƙungiya ta amsa sunanta ƙungiya da ake cewa civil society, wadda take da ka'idoji wajen samar da ita da yadda ake gudanar da ita, ba za ka tarar da mutum kuma yana tsalla-tsalla kuma da ita a abin da ya shafi siyasa ba.
Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa kamar. Masu sauraro, ai mana afuwa, dole nan za mu yi sallama da ku. Kun yi jiya da shirin ya kasance, mun yi duba ne ga tasiri na ƙungiyoyin fafutuka wajen ɗora gwamnati kan layin da ya dace na sarrafa dukiyar jama'a da ƙalubalen da ke tattare da gurɓataccen mulki ga makomar ƙasa, wanda muka tattauna da bakonmu Ambassador Ibrahim Waiya, shugaban gamayyar ƙungiyoyin fararen hula na jihar Kano, wato Kano Civil Society Forum. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu. Ibrahim Ishaq dan uwa nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.